Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku cikin shirin Tauraruwa. Ni ce Nafisa Abdulkarim kamar kullum. A wannan makon filin Tauraruwa ta ziyarci tauraruwar tamu Hajiya Aisha Salihu. Lauya ce, uwa ce kuma mai aikin kanta, kuma ta samu goyon bayan mijinta 100% wajen gudanar da ayyukanta. Ku biyo mu cikin shirin inda za mu ga tauraruwar tamu me take yi, ya ta fara abin da take yi, kuma waɗanne nasarori da ƙalubale ta fuskanta, kuma ya ta shawo kansu da mu masu kallo mu amfana. Ku kasance da mu.
Sunana Aisha Salihu Dattijo. Asali na 'yar jihar Niger ce. An haife ni shekaru da yawa da suka wuce. Na yi primary ɗina a nan jihar Niger a staff school na Federal University of Technology. Sannan na je secondary school ɗina a FGGC Bwari, shi ma na kammala. Sannan na je jami'a na University of Abuja inda na karanci law. Bayan haka kuma na je nan law school a nan Abuja na gama dai. Na yi service ɗina hakan nan, dab dai da service ɗina duk dai ina Abuja hakan nan. To dab a lokacin sai aka yi transferring mai gidana zuwa nan Kano. So kawai immediately sai na nemi transfer na service ɗin, sai na biyo shi nan Kano, sai na zo na kammala. To tun ila lokacin dai muna nan wurin ka samu kanmu a Kano. Iyayena zan ce 'yan boko ne, dan malama mamata malaman makaranta ce, sannan kuma babana alƙali ne. So duk dai mun tashi irin makaranta, makaranta, makaranta dai haka. Tashi da safe a shirin makaranta, a tafi makaranta, a dawo, a yi lesson, a tafi islamiyya, a dawo, a yi homework, a je a yi bacci. Kuma shi kenan dai har san kaman tashi dai a family da 'yan uwa dai hakan nan, ba mu taso mu kawai ba, just yara. Mun tashi da kawunni da aunties hakan nan. So yawanci za ki ga irin wannan setting ɗin, za ki ga dai yawanci da abun ban dariya, yau a yi faɗa, gobe a shirya, yau dai haka nan dai. Aikin shari'a dai a yanda dai aka sani tun balle a Nigeria, law, law, law harka ne na karatu, karatu, karatu da yawa da yawa. University, you have to read through the night, a zo exams nan can haka. Sannan kuma ni na samu na yi aure ina cikin makaranta. Ina university dab da dai na kusan gama na yi aure. So haɗa aure da makaranta was a challenge dai. Amma dai kuma a last, that's final year ɗina ma, duk da auren da kuma makaranta ɗin, ban taɓa samun grades ɗin da suka yi kyau kamar ma na ƙarshen wannan semester, as in ƙarshen wannan session ɗin, duk da auren da makaranta ɗin dai at the same time. Komai dai in kika sa Allah a gaba, sannan kuma if you do things for the right reasons, komi yana zuwa da sauƙi. Sannan kuma irin dai mai gidan da Allah ya haɗa ni da shi was very understanding. Sau da yawa kuma kamar first daughter na ma, I had her when I was in school. Still kuma ni 'yar dare ce, da dare nake samu in yi karatu. Zan kintsa gidana dai, in yi abinci, mu ci, mu yi komi, in mata wanka, in kintsa ta, in tafi makaranta. Sai in barta da shi. Shi ya iya canza diaper, ya bata madara, ya mata duk dai abin da. So in na tafi na san hankali na a kwance don yana nan, shi kuma yana kula da ita. So wannan backing up ɗin ya sa. Dama dai fil azim gaskiya tun ina ƙaramata ina da sha'awan siye da siyarwa. Banda siye da siyarwa, yin abu in siyar. Abu ne za ki ga shi bai taka kara ya karya ba, amma zan iya maki kamar in repackaging ɗin shi, in saida maki shi. Da kafin lokacin ba za ki ma san abu ne da za a iya saidawa ba. Haka nan tun dai, tun ina ƙarama na, haka dai na zo da shi. So a hankali, a hankali, university haka, duk da dai ba zan ce maybe don kuɗin ba ne, but abu ne dai da za ki ga kana son yi, kana da sha'awan yi. Baitul Zina dai ƙarƙaranta dai kawai shekara ɗaya da 'yan kai ne dai. Amma dai abu ne da dama ana ta yi a cikin gida. Siye da siyarwa, ina da kaya, 'yan kusa da kai dai sun sani, 'yan uwa da abokan arziki sun san kana da shi. Wani kuma ta waya ne, a'a wani ta intanet ne. Hakan nan dai ake ta yi kafin dai Allah ya sa aka samu shago, aka ci dai to bari dai a gwada a gani. Baitul Zina ma'anarsa, ainihin sunan dai suna ne na Larabci wanda yake Nufi da gidan kwalliya ko gidan ƙawa hakan nan. Yawwa, direct translation ɗin kenan. Baitul Zina dai most abin da zan ce ake yi dai, kamar muna dai da boutique. Boutique wanda ya ƙunshi kayan maza, mata, yara. A wa'annan fannonin koma me kake nema dai na in dai na matan ne daga sama har ƙasa akwai. In ma na mazan ne ba laifi, shi ma muna taɓawa. Na yara ma shi ma daga sabon jariri har zuwa 15 years za mu ce su ma muna kawo kayansu. Bayan wannan ɓangaren kuma muna da kaya na gyaran gida hakan nan, su frames, su mirrors, duk dai harkoki na decoration dai hakan nan. Muna da kuma kujeru, muna da gadaje, kayan kicin. Banda haka kuma muna da ɓangare kuma na mata kamar salon kenan, inda muke komi dai na mace dai daga kanta zuwa gangan jiki dai da ana gyarawa. Sai kuma ta waje kuma muna da kaman wuri dai na ɗan tanɗe-tanɗe dai haka sama-sama shi ma dai da akan ɗan samu dai abubuwan ciye-ciye dai. Kamar dai yadda na ce tuntuni, abu ne da tuntuni yake tare da kai. So wani abun ba ka iya raba kanka da abin da yake kai ne, ko meye ka samu kanka kana yi. So abin da dai zan ce kenan, duk da law ɗin da na zo na yi bai hana ni sha'awan siye da siyarwa ba da yin abubuwan da dai dama tuntuni ɗin ina da sha'awansu. Yana abubuwa ne da duk kowanne yana buƙatan time ɗinka. Aiki dai ka sa kanka ya zama dole. Ka riga dama kana cikin aikin nan kafin ka zo ka samu wannan. Ba abu ba ne da za ka ce kawai kai tsaye za ka ajiye ba. Hakan dai za ka tashi ka je aiki a kan lokaci, ka dawo, ka dawo kuma dama ga nan da dai kana da ma'aikata wanda kake gani dai ka bar su kuma za su yi abin da dai ya kamata. To wuri ne dai dama da aka buɗe sabo. Irin sabon wuri a hankali ne dai mutane za su san ka. Tun balle ni da ba 'yar gari ba, I can hardly say na san mutane da zan ce sun zo kawai da ni. So abu ne kawai dai ka buɗe ka sa ma sarautan Allah ido dai. To amma yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, wannan ya shigo kawai yana tafiya ne maybe zai ce okay bari in leƙa in gani, a'a na ga wannan signboard ɗin bari in ga me suke zo su duba su gani, a'a kai ina son kayan ku kaza kaza. Ƙila ya zo kawai bai da kuɗi, gobe zai dawo ya siya, jibi kuma zai gaya ma wani. So a hankali, a hankali, a hankali wani ma in ya siya gobe zai dawo. So wannan ma dai alhamdulillah. Komai na Najeriya har da dai ma na mai ƙaramin ƙarfi, komai sai a hankali. Abu ne kaman kana yi ana jan ka baya. Harka in kika duba ma dai rent tun balle a nan Zuru da yanda muke fama, za ki ji kuɗin ba laifi irin sai dai ka danna ƙirji dai ka dage. Banda haka kuma ma'aikata, kuɗin ma'aikata, harkan rashin power kullum, duk dai ire-iren waɗannan abubuwan. Zan ce Allah sannan kuma da mutanen da suke tare da ni. Su ne the main, the main. Da wani lokaci sai ki ga kaman kin gaji, kai abun nan ma wa ma ya ce ki fara ne. Amma kuma mutanen da ke tare da kai za ki ga suna ƙarfafa ma gwiwa irin a'a haka ba zai yiwu ba fa, dole a yi haka, dole a yi haka. Suna dai suna kwantar ma da hankali a kullum. Gaskiya abin da dai na fuskanta tun balle a nan shine kamar mata ba su cika son dagewa da karatu sannan da samun abin yi ba na hannu. Mata are just comfortable su zauna. Wani ma za ki ga mijinta ya damu ta je makaranta, amma dai ita kawai ganda, kawai ƙyale ni irin bana ma da buƙatan shi ɗin nan. Kawai ta fi son a barta ta zauna a gida kawai ta wala wadda. Sannan kuma ga kaman ayyukan hannu da za a iya koya. Shi ma ba kowa ba ne ke da wannan zeal ɗin da okay ka je ka koya don gobe baka san halin rayuwa ba. So na dai lura da wannan kaman dai akwai nakasu a wannan ɓangaren dai. Wani abin dai okay ga ki nan dai kina position ɗin da za ki yi directing mutum ko za ki gaya mai abin da ya kamata yi, amma dai dan a matsayin kawai ke na mace ce sai ya nuna kawai kai baki ma kai ba ne ba. Baki ma kai ba ne, amma da wani namijin ne ƙila zai gaya mai zai iya saurara. Amma dai kawai dai dan ke matuƙar ta mace ce kawai sai a kawai irin ji wannan ɗin irin wani abu haka.